Na 46. Har yanzu muna kan al-mu'ahhilat. Waɗannan mu'ahhilat muna ɗaukar su ne kusan ka ce ɗaya bayan ɗaya, saboda yadda suke ɗaya bayan ɗaya su zauna a zuciyarmu haka. Wanda duk wani dubara da duk wani ƙoƙari da wasu dafe-dafe, to idan baka bi hanyar da take zuwa gari ba, ba za ka garin ba. Ana ganewa? Bahaushe yake cewa dubara ba ta ɗaura kaya, sai dai a nemi mai, a nemi igiya. Duk yadda muka so mu ci nasara ta hanyar dubaru da wayau, ba za mu ci nasara ba. Dole sai mun biyo hanyar da waɗannan suka bi. Ba mu ba ma, Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Allah ya ji kansa, wanda shi wasu suka ce ya ma ga sahabbai, wasu suka ce a'a ya dai ga tabi'ai. To ko ma dai tabi'an ya gani, ai kaga ya jiyo ƙanshin tafiyar a farko ko? Imamu Malik yake cewa ƙarshen wannan al'umma ta Annabi Muhammad ba zai yi kyau ba ya gyaru ya kyautatu sai da abin da ya kyautata na farko. Tafiyar waɗannan mutane a lokacinsa yake faɗin haka, ya ku jama'a, tafiyar mu ba za ta gyaru ba sai mun jona da sahabbai. Ana ganewa? Sai mun jona da almajiran manzan Allah. Don haka wannan mu'ahilat da muke karantawa, to fa muna karanta su ne dangas. Na mai wancan wauta ya ce gaba gadi. Ana ganewa? Haka muke karanta su. Me yasa? Saboda tabbas da muke da shi. Idan da za mu ɗabbaka waɗannan abubuwa da muke karantawa, al-mu'ahhilatu allati ahalati sahaba liqiyadatil bashariyya, waɗannan abubuwa da suka kai sahabbai suka iya karɓe duniya, to insha Allahu ta'ala in muka ɗabbaka su, duniyar za ta dawo hannunmu tana neman mu muna gudu. Kowane ɓangare, shugabancinta da arzikinta da tsare-tsarenta, ta yadda za mu bauta wa Allah cikin kwanciyar hankali. Idan ko ba mu bi wannan tsarin ba, ba za a gushe ba turawa suna tsara mana yadda za mu yi addini, kamar da yadda ake ciki yanzu. Hatta musuluncin da muke yi, wato irin wanda turawa suka yi approve ne. Ku yi sallah kaɗai, ku yi kaza kaɗai, banda kaza, banda kaza. Ko sai na yi ɓaro-ɓaro. Ai kaga zurwatu sanamil islami shine mai aljihadu fi sabilillah, shine asalin tsororuwar tozon musulunci ko? Malam yau ka ce za ka yi jihadin ka gani. Ana fahimta? Sannan tanfizul ahkam ash-shar'iyya, ai kaga addini bai cika sai da shi ko? To yau a ce ga wani mutum barayi sun shiga gidansa sun kashe shi, amma an kama su za a yi musu hukuncin musulunci. Malam sai ka ji ƙungiyar munafukai ta duniya Amnesty International tana cewa ai ba a kyauta ba, life for life yana kaiwa a rasa kowa. Ana fahimta ai? Ko a ce ga wasu mutane sun shiga gidan wani fashi, ba su kashe shi ba amma sun ji masa rauni, don haka za a yi musu hukuncin musulunci, a datse hannu ɗaya kafa ɗaya. Malam tun da turawa ba su yadda mu yi ba, to ba zai yiwu ba. Ko kuna fahimta? Wato sallan nan da muke yi ita ce turawa suka duba suka ga, ai muna ganin there is no any harm in this, you can go ahead, ku yi sallah. Ana ganewa jama'a? Shikenan. Allah muke riko ya ba mu iko mu gyara, amma kar mu kuskura mu ce akan daidai muke. Wancan abin nan. Na tara, takafuluhum fi ma bainahum wa muwasatihim li ikhwanihim. Takafuluhum fi ma bainahum, taimakekeniya, taimakekeniya.
Taimake ni in taimake ka, taimakawa juna a tsakaninsu, wa muwasatihim li ikhwanihim, da kuma lallashin yan uwa. Lallashi fa ba irin lallashin Bahaushe da yaro ba, idan ya haƙuri. A'a, idan mutum na buƙatar a lallashe shi, a lallashe shi da abin da yake buƙatar lallashi da shi. Ana ganewa ai? Ɗan uwanka musulmi ya kawo ma kukan abinci, ya kawo ma kukan abin da ya kawo maka, to za ka lallashe shi ne ta hanyar ɓantala masa, ka ɗauki wani abu a ciki ka bashi, sai ka ƙara bashi haƙuri. Kun fahimci magana? To lallashin da ake so kenan. Na jin a fahimci lallashi da kyau. Takafuluhum fima bainahum wa muwasatihim li ikhwanihim. Ana magana sahabai jama'a. Kana sahabatu radiyallahu anhum bainahum min at-takafuli wat-tanasuri wal muwasati ma yudrabu bihi al-mathal. Su dai sahabbai, Allah ya kara musu yadda, sun kasance a tsakaninsu sun samar da takaful. Sun samar da me? Takaful. Kullum mukan faɗi wannan takaful daban, sannan kuma me ake cewa wannan ku bani shi, waƙafi daban. Takaful daban, waƙafi daban. Wanda waƙafi shine mutum i gina hotel, ya ce duk abin da hotel ɗin ya samar na kuɗi, hotel ɗin na nan, amma duk kuɗin da ya samar a biya malaman islamiyya. Karo ne na ce hotel fa, hotel fa ba gidan 'yan iska ba ne, mu ne muka ƙyale wa 'yan iska hotel. Amma hotel, Umar ibn Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama, shine ya leƙa asusun gwamnati ya ga kuɗi kwance, ya ba da umarni ga gwamnoninsa cewa kowace jiha, kowace ƙasa a samar da hotel ƙarƙashin gwamnatinsa. Idan musulmi ya zo garin baya da wurin kwana, ya kwana ɗaya kyauta. Illa lura ta kama an dubi yanayin shi, a bashi kwana 2. Daga nan ya ba da wani abun da za a ɗauki nauyin hotel ɗin, shi kuma ya kwana cikin rufin asiri. Ana ganewa? Ya ɓantalo wani abu a samu income. To kaji, daga nan ne aka gano ashe hanyar samun kuɗi ne ka gina ɗakuna, musamman idan garinku na kan hanya. Yanzu duk wanda yake da hotel na mutunci a irin jihar Kaduna, hotel na mutunci fa zai samu dukiya. Saboda duk wanda ya ballo ya ga dare ya mai, tunda hanyar ta zama ranga-ranga, sai ya samu wuri kwanto sai da safe. Shi ko ba ku gane ba? Saboda hanya ce da take haɗa jihohi, kamar irin jihar Filato, idan aka ce ga hotel hotel na musulunci, duk wanda ya ɓantalo daga nesa ya ga dare zai mai, in ya shige inda ba daɗi sai ikonto sai da safe. Shin kun fahimci hotel jama'a? To wani ya ce ya gina wani irin katon hotel kusa da ɗakin Ka'aba ko kusa da wani babban wuri a nan Abuja, hotel mai tsari, duk kuɗin da ya samu a biya malamai, waƙafi kenan. Duk kuɗin da ya samu a biya limamai albashi, a biya masu sharar masallaci. Kun fahimci waƙafi jama'a? A taƙaice, ko mutum ya gina gidajen haya, ko mutum ya gina wurin sana'a, fiye wata ne, biredi ne, duk abin da ya samar na riba a aikin musulunci, jarin kuma yana nan. Wannan ana kiransa me? Waƙafi. Waƙafin kuma ya kasu gida-gida, ba fikihu muke ba, amma a taƙaice akwai waƙafi da za ka yi na zuriyarka, ka ce ka gina gida duk a cikin zuri'a ku wanda ba ya da gidan zama a bashi ya zauna har Allah ya wadata shi ya samu gidansa. Ana ganewa? Amma iya jama'a zuriya ku kai wannan, za ka iya haka. Jama'a muna fahimta? Za ka iya yi iya garinku, za ka iya yi shamili. Wannan waƙafi kenan. Takaful kuma shine ɓantalo kwabo in ɓantalo kwabo, kullum kullum, ko sati sati, ko wata wata, ko shekara shekara, ana tara wani abu don aiwa musulunci wani abu. Shi ake cewa at-takafulul ijtima'i al-islami. Jama'a ko muna fahimta? To su sahabbai a tsakaninsu, tun da yanzu ana maganar taimakon me? Taimakon juna, ya kasance tsakanin sahabbai akwai attakafulu, akwai taimakekeniya, wattanasuru, akwai taimakon juna, wal muwasat, da lallashi.
A ce masallacin Abu Zaril Gifari da ke Garki ya shirya aurar da gwagware 20, tazurai 100. Koko gwagwaren suka fi yawa? Ce kowa i kawo nashi takaful. Kuna ganewa? Za mu aurar da matasan da akwati mai taya ya hana su aure. Idan inda suka leko sai an yi akwatin, sai mu je mu yi shi. Kuna fahimta? A dai ba mu diyar mu maida ta yar izala. Eh, akwatin mu yi shi ba mai taya ba ko mai tashi ne, a dai ba mu yar. Mu duba asusu, a ce ina imamu, ina ciyaman na masallaci, ina da tijai, asusun nan namu ya dan motsa, kuma ga mu da tazuran matasa suna yin zuru-zuru. An fahimta? Ai musu aure. Wanda yake ƙoƙarin aurarwa to yana kashe fasadi. Aurarwa kashe fasadi ne. Ko ƙaramin littafi na tarbiyya na Sheikh Jamilu Zainu ka ainihin karanta, ya ce mafi girman hanya li halli mashakil shabab, ya ce huwa zawaj. Mafi girman hanya da za a warware matsalan matasa a yi musu aure. Ana ganewa? Yawwa, ba kai ta tura mutum makarantar koli ba, ba kalika mar mata yana makarantar zai bullo da abin da zai ciyar da matar shi da kansa. Mutum ai in ka ba shi aiki to zai yi aikin. To a ce masallacin nan yana da takaful na aurar da matasa. A ce masallacin nan yana so bana ya ba mutum 10 jarin da za su ɗan fita daga talauci, kuma don an taimaki wani ya zama ba hasada a zuciyarmu. Ana nan ana dubawa, idan liman ko shugaba jagora ya duba da wane da wane da wane sun dace, nawa muke da shi a asusu? Ce muna da miliyan 200. Ce kowa a bashi miliyan 20 20, mutum 10 su ɗan ɗaga mu gani. Malam, waɗannan mutanen da masallacin ya ɗaga su, gobe a zaga cewa ana son takaful don a ɗaga wasu, ba ni tsammanin za su hana. Ana fahimta? To haka sahabbai suke. Yanzu fa ina yin karatun ne kafin mu shiga karatun, dan in mun shiga wucewa kawai zantun da karatun yanzu an gane. Da haka suke ɗaga juna. Kuma duk wanda ya san izala sadda aka kafa ta, wannan shine asalin izala, ba zafin kai ba, a'a. Wannan ayyukan na alkhairi shi ya shigo da mutane da yawa izala. Yau an waye gari mun aje gefe guda, 'yan shi'a sun ɗauka. La ilaha illallah. Mun aje 'yan shi'a sun ɗauka. Mota tana numfashi, za a saye ta sabuwa gal, a ɗauke ta a ba wanda baya shi'a, a ce an baka motar nan daga ƙungiyar 'yan uwa musulmi, ka kawo rabin kuɗi ka tafi da motar. Ba ma kuɗin ta ba, bare purchase, haya purchase ko babu, rabin ta ake so. Miliyan 2 ta zo, a ja miliyan 1 ka wuce, kuma an baka shekara guda. Yana na yana kawo kuɗin, a ce kai an yafe maka, zo mu je da kai, kai wa malam godiya, kai wa amir godiya. Idan ya je gaida amir ya gode, ce a'a, ai mu musulunci ya ce mu yi haka, ai mu tafiyar mu ta 'yan uwa musulmi, kaji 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 kaji, in kana da sha'awa ka iya zuwa taro, kai ma a yi da kai, don kai ma an taimake ka, ka taimaki wani, ba laifi. Ce a zan riƙa zuwa taro. Malam, wata rana sai ka gan shi a tattaki, wata rana a zanga-zanga. Malam, idan waɗannan watsatsu za su iya yin da'awa, mu ne ba za mu iya da'awa ba? Malam, banda wani karatun bai faɗuwa a nan, da na ce mu ɗan izala sai baƙin ciki da juna, amma tun da na faɗa ya haƙuri. Wannan na jan haushin wannan, wannan na jan haushin wannan. Ina za mu da haka? Wannan ita ce izala? Wallahi ba ita ba ce. An kafa ƙungiyar ne don a ɗora mutane akan sunna, izalatul bid'a wa Iqamatis Sunna. To in ko sunna za a yi, malam, a zaga a karanto sunnan nan, za mu ga cewa ga inda muke sunna, can ko sun suna muke yi. Eh, sahabbai sun kasance akwai takaful tsakaninsu, duk wanda buƙata ta taso mashi za a taro a taimaka masa. Wa tanasur, da taimakawa, wal muwasat, da lallashin juna, kai suna da shi daban-daban. Ma yudrabu bihil masalu, wanda za a iya buga misali duniya ta gani, lallai sahabbai sun yi takaful.
Sun yi tanasur, sun yi muwasatu. Da an leƙa rayuwar sahabbai za a ga haka. Ko me yasa sahabban suka zama haka? Imtithalan liqaulillahi azza wa jalla. Ana ganewa? Kaji sunna. Imtithalan liqaulillahi azza wa jalla, saboda bin faɗin Allah da ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Eh? Lallai muminai, abin sani tabbas muminai ‘yan uwan juna ne. Kalmar ‘yan uwantaka, kalmar ‘yan uwantaka, malam, da yawa ba mu fahimce ta ba. Kuma Alƙur'ani cike yake da karantar da mu wannan ma'ana. Ka duba Suratu Yusuf mana, wanda tana ɗauke da darussa, wasu malamai suka ce fi darasi 100 darussa da za a ɗauka a wannan sura. Da yake galiban tamsiri muke muna wuce, amma inda tafsirin za a yi a fitar da rasa'ilu da suke cikin Suratu Yusuf, malam, iya abin da ka ji kawai shi za ka ji. Amma daga ciki, malam, yau ka kalli yadda muke gaba ɗan izala da ɗan izala, ko baka gane ba? Muke ƙin juna, muna baƙin ciki da juna. Wani ma ɗan uwanka ne na jini, ɗan uwanka ne na sunna, ɗan uwanka ne na kaza, amma ba ka ƙaunar shi, ba ya ƙaunarka. Gaba ta ƙullu tsakanin wane da wane, wane yana gaba da wane, wane yana gaba da wane. Me ya maka? Abin da ya maka ya kai abin da aka yi wa Annabi Yusuf? Wanda ya ce a ɗauke ka a jefa ka a rijiya, ni ya shi ya kashe ka. Wanda ya ce uqtulu Yusufa, shi kawai ya yi shortcut ne, ya yi a taƙaice ne, uqtulu Yusufa, ko ba haka ba? Yawwa, wanda ya ce la taqtuluhu, an bayyanta ai, ku dan bashi dai a san yadda za a yi da shi. Amma duka me aka yi? Kowa ya yi ittifaki akan a kullamar sharri. Ba a kullamar ba, bayan shekaru aru aru sai ga shi Allah ya ɗaga shi, sun dawo ƙarƙashinsa neman alfarma. Ba kissan nake so in kawo ba. Eh, daga baya da ya ce ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi, ga darasin ya taho, wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u. Muna ganewa? Don haka wanda ya ji tsoron Allah ya haƙuri. Ina wannan karatun ya tafi? Ko an ce maka an saukan mana da wannan kissa ne ta Suratu Yusuf don mu karanta mata musabaka? Don musabaka? Malam, kada mu ɗauki Alƙur'ani daga asalinsa. Littafin aiki ne da ɗaukar darasi, ba littafin neman firiji yake ko menene na mata ɗin nan, abin sanyin ruwa. Ba don haka ba, ko talabishin. An saukar da shi don mu gane darasi, mu yi aiki. Malam, Annabi Yusuf da suka kulla ma sharri da nufin su kashe shi, Allah ya kai shi matsayin da yana iya cewa a tashi garin su gaba ɗaya. Su ɗin nan da suka shigo, ya ga dama ya ce duk a kashe su. Ya yi haka? Girmama su yayi, mutunta su yayi. Daga baya suka ce mai laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna takhafi. Saboda ya riga ya farauce su a da'awa, ya riga ya gama kama su. Ce mu dai kam mun kasance masu laifi, kuma Allah ya gwada mana mu ba kowa ba ne, ya fifita ka akan mu. Allah ya fifita ka, ya ɗaga ka, ya nuna kai ɗin kai ne, mu ɗin ko ba kowa ba ne. Jama'a, muna gane wannan? Ya ce la tasriba alaikum al-yawma ko yaghfirullahu lakum. A wuce wannan babin. Yau kana ɗan izala ba ka iya yafe wa ɗan uwanka. Kuna sahu ɗaya ka faɗa da ka faɗa, kana jan haushin mutum. Malam, kana jan haushin ɗan uwanka, ina tanasuri, ina muwasatu? Jama'a, mu gyara kurakuranmu. Allah ya sa mu gyara. To mu je. Don haka yadda kaga aka ce innamal mu'minuna ikhwa, wanda Allah ya sa an kafa izala suna nan, sun san cewa wannan shine yan izala, haka suke. Idan mutum katangar gidansa ta zube, a je a yi ta'awuni a gyara masa. Haka ne? Yau dai katangar da za ta ci bulo 200, ka dube ma a nan garin da a ce bulo 200, a masallacin nan koya ba da kuɗin bulo ɗaya 200. Shin don Allah ba a wuce wurin ba? Da a kyala mutum ɗaya aikin ya gigita shi. Wane ya ce ni na ba da buhun siminti, wane ya ce ni da kai mu tada buhun siminti ɗaya, ko ba haka ba? Wane ya ce ni dai ban da ko kobo, amma fa ina da ƙarfi da lafiya, ran da za a yi aikin ni ne lebur, a kira ni. Waɗannan da suke haka su ne 'yan izalar gaske.
Masu taimakon juna su ne suke sunna gaske, masu taimakon juna, amma ba masu jin zafin juna ba, suna jin haushin juna, wanda za su zauna su tace maganar mutum, su ɗauki iya kurakuransa su je su yaɗa. Wannan ba dai 'yan izala ba ne, kai dai 'yan tsoma ne, sun tsoma kafa ne, amma ba ciki suke ba. Allah ya sauwaƙe. Wa qad madaha Allahu azza wa jalla al-ansar al-kiram bi qawlihi ta'ala. Haƙiƙa Allah ya yabi Ansarawa masu daraja ta hanyar faɗinsa da ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim. Wannan aya al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususil asbabi. Asalan dai ta sauka akan Ansarawa mutanen Madina, wanda manzo Allah ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun, ba wanda ke kaunan mutanen Madina ansaru sai mumini, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai kin su sai munafiki. Wai me yasa Allah ta'ala ya yarda da Ansarawa ne? Ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Malam, yau da za a zo cikin masallacin nan ana raba daloli, dala 500 ko dala 1,000, wanda dala 100 yanzu 57,000, dala 1,000 kusan 700,000 ne yanzu ko da wani abu. Sai wani ya shigo masallacin nan ya fara raban daloli. Kuna fahimta na? Raban daloli. Ai kaga ina da buƙata a bani in ce fa ne, kar ka ɗauka ban da buƙata, ina da buƙata. Kowa nan yana da buƙata. Mutum nawa za a samu ya zauna inda yake a kawo kansa, musamman ya bai san akwai saura a mota ba. Kuna fahimta? Musamman bai san akwai saura a mota ba, ya ga na hannun Alhaji sun kusa karewa, ya haƙura ya zauna inda yake bai taso ba. A wannan masallacin da ake karatun sunna, malam, ran nan zaka gane mai sunna gaske. Wannan ƙaramin misali na san za mu gane. Ɗai ɗaya ne za su zanna inda suke a zo a same su. Mutum zai yi yunƙuri daga sahun baya ya tattake wuyan mutane, ƙila ma ya karya wani saboda idabƙa. Idan aka yi rashin sa'a ma a yi dambe. Eh? A to ai ka san lalacewar mu ta kai. Yau da za a zo masallacin nan da buhun shinkafa a buɗe motar liman a sa. Ina ji ba ku fahimta ba. Liman ya wuce, ila kafin a shiga sallah ya aika a siyo mai shinkafa a sa a but don ya wuce da shi gida, ko wani ya bashi kyauta, ko dai wani dalili, ai ba mu dai sani ba ko. Kuma annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ko ba da mu ake magana ba, da wasu ake ko da mu? Wai nan fa sunnar take in zaka yi, ko baka gane ba? In dai Ahlus sunna ne to nan take. Liman ya sa buhun shinkafa a but, idan bai zo ya yi bayani ba, jama'a assalamu alaikum, wancan buhun shinkafa aikawa ne aka siyo mani. Idan bai yi bayani ba, zai gani a tambaya karatun gaba. Eh, menene hukuncin mutumin da ake ba da abinci a rabawa jama'a ya sa a mota ya tafi gida? Wannan ba halinmu ba ne? Ko ba haka muke ba? Malam Shek Gumi, Allah ya gafarta masa, da Allah ya mai fikira, Allah ya taimake shi, Allah ta'ala ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa. Malam za a kawo dukiya, malam yana son dukiya, amma zai haƙura ya raba mutane. Ya ce kowa ya kwashe, shi ya ɗauri gasa kare ya shiga ciki. Kuma mu idan ya ba mu ɗin sai mu karɓe. To ai ba tarbiya yanzu muke koyo, sai mu karɓe mu shige shi mu ƙyale shi. Ya yake ƙarasawa, ya gidansa yake, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Don haka ya jama'a, wallahi sai mun gyara ɗabi'unmu. Wannan na mana ƙaramin misali ne. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum nawa ne za a zo, ban san nan kila ko ana raba abinci ba, take away. A ce ga masallacin da ake raba take away, kowa a zaune. Ni dai a garin nan nakan zo da take away masallatai, amma malam wata rana sai a balla mun bin nan hannun ƙofar mota. Wai mutum ba zai zauna inda yake a bashi ba. Wannan dai kan nakan gani can a makaranta.
A zo da abin da ba ka tsammani, kowa yana inda yake, ana bin shi inda yake, ana bashi. Mutum ya tashi rashin mutuncin ya gani. Eh, an jima zai ji gayyata. Kwarai kuwa. Kai ne kake cin mutuncin mutane, kana tozarta mutane, kana nuna duniya kai ne mara mutunci, mara tarbiyya. Ana rabon abinci kana bi kana abin nan kamar kare, amar kaca kaca. Malam, gobe ko ya gana rabon abincin zai zauna. Ƙarshe ma in zai karɓa sai ya kalla, kamar dai yaron da ya samu fada a gida, ana ba shi kuɗi yana kallon baban shi, ya karɓa ko kada ya karɓa, yana shawara ko yana kallon baban ko. To don Allah, ba haka ya kamata mu zama ba? Masallaci ne ina limanci wani masallaci can wajenmu, irin hamsa salawat na gida. Malam, arne ya zo rabon daloli masallaci. Malam, kar ka so ka ji labarin abin da ya faru. Arne kila ma ya zo gwada mu ne, gwada mu ya zo. Ta me ya kawo arne masallaci? Ba tambayar fatawa, shin a karɓa ko kada a karɓa, ba bincike. Arne ya zo rabon daloli, an karɓa. A ran nan ba liman. A wani magana liman kuma, liman shi kuma awa, liman kuma awa. Jama'a, muna fahimtar magana? Kowa i karɓe yadda shi 100 isa aljihu. An jima ya shiga mota ya tafi na wajen canji, a mai damar naira ya kashe. Allah ta'ala ya yabi Ansarawa, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kai mu tambayar da zaka ce mana, ko da ba za ka fifita ba, malam, ka bar mutum ma da abin da Allah ya bashi. Mu yanzu ma mu kai wannan imanin, barin mutum da abin da Allah ya bashi. Idan Allah ya bashi ilimi da ɗaukaka, kai mushi murna, ka roƙa mishi Allah ya tsare shi daga zamewa. Idan Allah ya bashi dukiya, kai masa murna, ko da baka fifita shi ba, kama yarda cewa ba shi ya ba kansa ba, Allah ne. Mu fa yanzu muna kan mataki ne na me? Na hasada ga juna. La ta hasadu, mu a wurin mu yau wannan ya koma ba ta cikin sunna. La ta hasadu ba ta cikin sunna. Wala tabaghadu wala tadabaru. Wannan maganar idan annabi ba da mu yake ba, don Allah da wa ake? Ko da arna ake? Da suwa ake? Musulmi mabiyawa Annabi Muhammad. Maganar da wa ake, ba da sahabbai ba? La ta hasadu, kada ku yi wa juna mai hasada. Wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya da juna. Wala tadabaru, kada ku ba juna baya. Duk wannan magana annabi wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ga wani hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qadima Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman dan Auf ya iso garin Madina. Fa akha Nabi sallallahu alaihi wa sallama bainahu wa baina Sa'ad ibn Rabi'i al-Ansari. Ko wato sai annabi ya hada yan uwantaka, yan uwantaka haɗin manzon Allah. Akwai yan uwantaka ta jini, akwai haɗin manzon Allah, haɗin musulunci. To haka annabi yake fi badi al'amr, ya ce ya kai Abdurrahman ɗan Auf, ɗan uwanka daga yau shine Sa'ad ibn Rabi', shine ɗan uwanka, na haɗa ku ‘yan uwantaka. Fa'arada alaihi an yunasifahu ahlahu wa mala. Ya bujiro mai da shawara ya raba dukiyarsa biyu, ya raba iyalinsa biyu, ya ba shi rabi. Ana ganewa? Shi mai matan, mai dukiyar, domin shi Abdurrahman ya iso garin Madina ba ko kwabo. A da yana daga cikin masu tattalin arziki a Makka kakaf, waɗanda ake faɗa ana nunawa, amma saboda fifita musulunci da bin manzan Allah ya ƙyale dukiyar a Makka, kafirai suka kifa ciki a kanta. Ya taho daga shi sai rigar wuyansa, ya iso Madina ba ko kwabo. Malam, waɗannan mutane da suka talauce suka dawo zero dan kadai abu guda, bin musulunci da bin manzon Allah. Dan kadai bin musulunci da bin manzon Allah. Yana zuwa sai wannan ya ce to bari in raba gidana biyu, mata na ka duba wadda ta maka in sake ta ta idda ka aura, sai ka zaɓi wadda ka fi so a ciki, kuma ita zan sake ma ta yi idda ka aura.
Rumfata ta kasuwa in raba biyu in baka rabi, ka zaɓi gefen da kake so. Shop da ya kwana kuke cako mai tu kwana ko mai akwai yan kasuwa wai nan gefen yana ciniki ya? Yawa, two face, kasa yan kasuwa suna da wani yare. To shi zan baka inda kake so ka zaɓa, sai ka zaɓa ka ban mun wanda baka so. Jari kuma in raba tsaka in baka rabi, mu ci gaba da kwamawa. Tsakanin Makka da Madina ya kai kilomita 500. Ana ganewa? Yaya? Ai kaga tsakaninsu akwai nisa, gari daban-daban, amma ya yadda ya raba dukiyarsa ya bashi rabi. To kaji sunna kenan fa, ya kai Ahlus sunna, ko ba haka ba? Ahlus sunna kenan wannan, Ahlus sunna. In dai sunna za mu yi to haka za mu yi. Idan ko ba mu kai ba to mu yadda ba mu kai ba ne, su ɗin su ne, mu kuma ba mu kai ba, sai mu tsaya inda Allah ya aje mu. Abdurrahman na Auf yake cewa barakallahu laka fi ahlika wa malik. Da yake shi ma dai ba haɗamamme ba ne. Kai malam, a yau ma mutum zai iya gaya maka abin da ya mallaka? Tambaya ce. Eh? Malam, ayan nan yanzu nake ƙara gane ta. Innal insana khuliqa halu'a. Haɗama, firgici, tashin hankali. Idza masahu sharru, da sharri ya zo da tsada abinci sai irudi ita maganganu, yana faɗin maganganun fita musulunci ma, ya ta yin kalamai. Wa idza masahu alkhairu, da ya ji wani irin dum a cikin account sai ka ji shiru. An fahimta ai? Yawwa, idan waya ta ce ɗil, wani abu ya shigo, sai idan duba ko MTN ne suke tuna masa bashi. Idan ya ga wasu zero da yawa sai i sauri kashe wayar, ta yi shiru. An jima sai muku excuse, sai nan je i game ya shigo, ya dawo a ci gaba da zagi da shi, kai ai ana shan wahala. Wa idza massahu alkhairu illa almusallina alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina hum fi. Sai ka duba siffofin nan, in ba su ka cika ba to da kai aiki. Idan ka cika su ne to ka tsallake, wanda yana da wahala mu tsallake da wahala. Alladhina hum ala salatihim da'imuna, kai din da'imuna ne, da'iman ne ya saboda Allah. Wallahi zai yi kyau mutum kada ya ƙarya. To kashi wanda zai iya ma gaya maka na mallaki kaza sai an tona. Wani Ibrahim ibn Sa'ad, an samu daga Ibrahim dan Sa'ad ibn Rabi' kenan, ana bihi an jaddihi kala lamma qadimul madinata, lokacin da suka zo Madina, aka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama baina Abdurrahman ibn Auf wa Sa'ad ibn Rabi'. Annabi ya aikin ya ce na hada ku yan uwantaka. Fa qala Sa'ad ibn Rabi' li Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Rabi' ya ce Abdurrahman dan Auf, inni aktharul ansari malan, inni aktharul ansari malan, duk mutanen Madina na fi su yawan dukiya. Ko baka gane ba? Ni ne mai kuɗin garin nan. Kai malam, mutum ya zo ce maka ni ne mai kuɗin garki, eh, ko na fi kowa kuɗi a kasuwar garki. Yaya? Inni aktharul ansari mala. To dai a wannan garin cikin Ansarawa dai ni ne na fi kowa dukiya. Imani na farko kenan, iya ma gaya wa ɗan uwanka ka mallaka, ka mallaki kaza, ƙwarai kuwa. Eh, da haka yake cewa ko fasa aksimu mali nisfaini, dukiyar tawa zan raba ta gida biyu, waliyam ra'atani, mata na biyu, fanzur a'jabahuma ilaika, je ka duba su wadda tafi burge ka tafi baka sha'awa, fasammi hali utalliquha, faɗa man ita in sake maka ita. Ana ganewa? Faɗe ta in sake ta. Fa idan qadat iddatuha, idan idda ta ƙare, fa tazawwajha, sai ka aure ta. Wannan fa jama'a ba wai a littafan soyayya aka ɗauko wannan maganganun ba. Ina son ku ɗau maganganun daga inda suka fito. Kusa wannan littafan soyayya labari ne fi alamil khayali, khayal ne kawai, sawwarawa ce ta wani, an yi wata 'yar kaza suka yi ta kaza, wannan karbu da shi. Wannan ana gaya ma abin da ya faru ne waƙi'i.
An fahimta ai, tabbas ya faru haka akai, ya ce zan yi haka. Eh, to kaji qala ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika. Kai malam, dukiyar da ka tara nan Allah ya mata albarka. Matan nan naka biyu ƙara riƙe su gyam, Allah ya albarka cikin auren. Aina suqukum, dan nuna man hanyar kasuwa. Ai malam wanda bai saba da bambadanci ba ya huta. Fadulluhu ala suqi Bani Qainuqa, suka nuna masa kasuwar Yahudu ta Banu Qainuqa. Falamman qalaba ko faman qalaba illa wa ma'ahu fadlun min aqtin wa samnin. Kai bai dawo ba sai da cikui da abin nan mai abin nan da cikui me yake busasshen nono dai da cikui za a ce ko ya samo abinci, ya je ya yi kasuwa, abinci ya zo. Eh, ya shiga kasuwa, ya yi kasuwa, abinci ya zo. Malam, kasuwanci akwai albarka. Kasuwanci ba akwai albarka. Duk abin da zaka kasa in dai kasuwa ce zaka sha mamaki. In dai Allah ya taba al'amarin da albarka, ya sa mashi albarka, to magana ta kare. Allah ka sa mu dace. Thumma taba al-ghuduwa yawman wa bihi atharu sufratin. Ya ci gaba da zuwa kasuwa, yau ya je gobe ya je, yau ya je gobe ya je. Wata rana sai gashi da wata alama ta lalle. Eh, lalle ba ya angunce. Hamala ina amfanin ta zuranci ko gaurantaka. Haka kawai ka zauna gwauro ka takura wa kanka, kai kaɗai ka riƙa matsa kanka kan katifa, kana matsa kanka, kana wasu 'yan shure-shure. Haba mala, haba mala, Allah bai takura ka ba ka takura kanka saboda wayau da dubara. Me ya alaƙar tara kuɗi da aure kuma? Shi aure rayuwa ce, ana tafiya akan shi ba. Rayuwa ce, rayuwa ɓalli ɗaya ba ta yiwuwa sai da ɗaya ɓallin ake yi. Ana ganewa? Idan ba ɗaya ɓallin abin bai yiwuwa, ba a samun yadda ake so. Tun ya riƙa kawo maka ai yanzu in kai aure baka shirya ba akwai matsala. Ashe ana shiryawa. To idan ka shirya ka shiga, sai da ka je tsakiya sai matsalar ta zo, ya za ka yi? Eh? Ya za ka yi? Amma in daga farko ka riga ka dogara ga Allah ka shiga, to sai ka shiga ƙarƙashin maganar manzon Allah. Salafatun haqqun ala Allah aunuhum, in ji manzon Allah. Mutum uku Allah ya ɗora wa kansa, ya ɗau alƙawarin sai ya taimake su. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridul afaf, wanda ya yi aure da niyya da nufin kare kansa daga lalata, to ko sai ya ga taimakon Allah. Zai ci, ya sha, ya aje, ya taimaki gwauraye da tazurai. An bayyana ai, zai ci, ya sha, ya taimaki gwagware. A to wai baka ji Allah ya ce a aure da gwagware wani? Koko da wa ake magana? Wa anki hul ayama, al ayama ba jam'i ba ne na ayo. Ku aurar da gwagwaren cikin ku. Umarni Allah ya bayar, ku aurar da gwagware, in ba haka ba a samu barna. Ka gane magana? Sai ce wa salihina min ibadikum. Ko da bawa ne mutum wanda in ya haifi ɗa za a ɗau ɗan a kai kasuwa a siyar, Allah bai ce a bar shi, bai ce a mai aure. Wa salihina min ibadikum wa ima'ikum. Sai yanzu a samu wani mai ɗamamman ƙirji ya ɗaura wuyansa ya ce, malam assalamu alaikum, yanzu ya halatta mutum ya aure ya haifi 'ya'yan da ba zai iya tirenin ɗinsu ba? Sai wannan tambaya ta ka ta yi latti. Kafin babanka ya aure za ka yi wannan tambaya. Don ƙila gara wannan mutum yanzu da babanka a lokacin da ya auri mamanka ya haife ka. Yau gashi ka zama ɗan duniya haka na ce wasu kasu ya aure. Ko? Hai tambaya ka tun farko kamar ka tambayo babanka can tun lokacin sai ka bashi fatawa kar ya aure ya haife ka, bari a samu fitinan ne. Wai duniyan nan hannun wa take? Wa ke tafiyar da ita? Wai sai wani yana gaya maka ai in kai aure zaka shiga wahala. Alaysa Allahu bikafin abada wa yukhawifunaka bil ladhina min dunihi. Haba jama'a, ku kuma iyaye Zan dawo kanku. Aure ba tashin hankali ba ne, kuma ba a arziki da aure. Wallahi ka samu almajiri bawan Allah, in ya cancanta ka ɗauki ‘yarka ka bashi. Ran da Allah ya azurta shi tare da matar shi, zai mutunta ta ya mutunta ka. Mutumin kirki, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Inda za a tambaye mu misali a nan da yawa za su kawo. Akwai waɗanda yau ake cizon yatsa, auren da suka nema aka hana su da ina ma da an ba su. Don yau sun zama abin da ake burin ina ma da ‘yata yake aure, kuma lokacin ya nemi ‘yar ba a bashi ba. Don babu wanda ya san gobe sai Allah. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Haka ne, arziki kuma yana wurin Allah. Yarzuqu man yasha'u, shi ke yi. Don haka saurayi, in Allah ya hore maka ƙarfi a jikinka da ƙwaƙwalwa a kanka, malam ka yi aure. Idan dankali za a kasa a kasa, idan me za a kasa a kasa, a dai samu abin da za a ci, kuma insha Allahu ba za a taɓe ba. In ko ka zauna ta zuranci, malam, tun ana ƙirga ma shekara 20, wata ran sai ka ji ana shekara 30. Tun 'yan matan na son ka hamma ya zama ana waccan magana tana kau da kai, saboda ka riga ka tafi, furfura ta fara nunawa, alamu sun fara me. Sai ga da mutum ya samu kuɗi aure yake fara yi. Wannan haka yake kuwa. Amma fa kar mutum ya ci bashin gwamnati na noma ya je yi aure. Wannan haramun ne. Ba a baka dan kai aure ba, zalunci ne kuma mugunta ce sauran mutane. An baka bashi ne dan kai noma a ƙaru a ƙasa. In kai noman ka ci riba, kai aure da ribarka, amma ba da bashin mutane ba, tunda ba matar za ka sayar ka biya su ba. Da ko ba haka ba? Mu riƙa kiyayewa. Sai gashi ya dawo da alamun cewa ga lalle jikinsa. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce mahyam. Wannan kamar ka ce yaya, ya aka yi newa ne, kalma ce kowane yare na da irin nashi. Ya ce tazawwajtu, na ya aure. Ya ce kam sukta laha, kam sukta ilaiha, nawa ka ba da sadaki? Kala ya ce nawatun min zahab, awan zinari na ba da, au wazanu nawatin min zahab, ko ka ce awo na zinari. Shi mai ruwayan ne ya shakka. Bi ma'ana me ake so a ba mu karatu a nan? Wancan ba an sare duniya ba ta rufe masa ido ba, yana iya rabawa da ɗan uwansa musulmi. Ai mun gane wannan darasin. Kuma ya raba ɗin, kuma a zuciyarsa da gaske yi. Ya bashi matarsa, ya bashi shagonsa, ya bashi jarinsa, a raba. Ya riga ya yi saboda Allah. Sai Allah ya sa wannan shi kuma ba ɗan handama ba ne, bai karɓa ba. Ya karkata zuwa ina? Zuwa kasuwa. Da ya je kasuwa, Allah ya bashi ko bai bashi ba? Ya bashi, ya ci ya ƙoshi har ya rage na aure. Kai kware kuwa, ai ka san babu wanda ya kai Bahaushe bambaɗanci da bara. Kaga mutum baya da shago a kasuwa, bai da shago a kasuwa, baya aikin ofis, baya komi. Me ya sana'arka? Ni dan siyasa ne. Sai Bahaushe. Hausa Fulani ba, mu ɗin nan da kake gani, wani dan siyasa ne. Hai, dole a samu matsala. Kullum suna wajen honorable, kullum suna gidan yallaɓai, ta bai da inda zai je tunda bai aiki. Ya kaga mutum da ƙarfinsa yana bara, sai Bahaushe. An faɗa ka cewa an zage mu, ba haka muke ba? Ha, in zagi ne ai mu muka zagi kanmu. Da ma wani ya zage mu ba gara mu zagi kanmu ba? Ko zagin ma sai ya fi daɗi. Mu zagi kanmu kafin a zage mu. Kaga mutum da ƙarfi yana bara, ko mutum izo tare shagon Inyamuri, in an kawo mai tayil zai sayar ya sauke shi. Shine jakin. Ana fahimta? Ba zai taba gwada shi ya buɗe nashi ba. Bambaɗanci na Bahaushe da bara da tumasanci. Idan ba mu daina irin wannan ba, bari bari insha Allahu ina nan da shi. Allah ya ji kan Malam Abubakar Ladan Zaria. Shi in dai ana irin wannan, 'Yancin kan dai bai mana amfani ba. Adi yayi wannan bayanai ko? Bari insha Allahu ina da shi. Wani lokaci haka kawai nake ɗaukowa in sa ina ji dan ina karuwa. Saboda kar in zama mabaraci. Eh. To kaji nan da nan ya tara kuɗi ya aure. Amma mutum ya tsaya yana yan dafe dafe. Yana da wahala a wuni masu roƙo wani bai kira ni ba. Kila kai ma haka ne daga gida. Ce kuna Abuja kusa da shugaban ƙasa, ce ƙwarai kuwa muna tare. Eh, ko ba haka ba? Yana neman nashi, ina neman nawa, kowa ya ci gaba da yi. Kowa ya zo ya tsaya yana so ya ganka, ba fa nasiha zai ma ya tuna maka Allah ba, so yake kuware tambaye ka kuɗi. Ba haka mutanenmu suke ba? In dai kana wai kai, tunda Abuja nan wata rijiya ce da ake layin kuɗi, ko ba haka ba? Duk wanda aka zo kan shi ya kuɗanci, don Allah ka taho ka shiga layi, ko kowa ya riƙe ka. Tunda rijiya ce a nan ake shiga layi a ɗibi kuɗi kawai shikenan. Kai kuma ka ƙi zuwa, ni ka zo a je ma in biya ma mota saboda ka hau layi, da an zo kanka shikenan. Ko ba komi na huta da fitinarka, gobe ba za ka ce min wane kaza ba. Haka kawai kana zaune cikin rufin asiri, sai wani ya sa ka ka ce wallahi baka da kuɗi. Ka tona kanka asiri ko? Da asirinka a rufe. Don Allah suwa suke da wannan? Ba Hausa Fulani ba? Hausa Fulani mu kenan, saura ba ruwanku, mu ne yan arewa. To zuciyar tana da kyau. Wa hadha sahabiyun akhar athara dayfa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi ta'amihi ko wa ta'ami auladihi. Ga kuma wani sahabin daban shi ma da aka buga misali da shi, wanda ko na tsallake wani sahabi na daban wanda ya fifita baƙon manzan Allah, abincinsa da na 'ya'yansa ya ɗauka ya ba baƙon manzan Allah. Muna fahimtar magana da kyau jama'a? A yau fa in ba kai faɗa da matarka ba, to ina mai tabbatar ma abincin kuma a ɗan rarrago kaɗan za ku ci ɗin, a rage kaɗan a ware na baƙo. Kai wallahi in baka nuna matarka kai kai ne ba, ɗan uwanka ma bai zuwa gidanka bakunta na kwana ɗaya. An fahimta ai, a da yadda matan mu suke, tunda mu ma ba mu auro irin matan da za mu tsira ba, sai dai in Allah ya ƙwace mu. Eh, ko ba haka ba? Yawa mu duba abin. A ce yau abincin da ke gida kwano ɗaya ne da za a ba yara su ci su yi bacci. Ka zagayo ka ce matarka to wannan bako ne ya zo mana, don haka a yi haƙuri mu bashi mu kwana haka. Sai ta ce tabɗi ni in bar ‘'ya'yana da yunwa in ba wani ƙato. Ƙato za ta kira shi. Eh? Jama'a ko kuna fahimta? Kai fa ko muna so mu yi sunnan nan, malam gidanmu ya shirya a yi sunna, gashi muna so a yi sunna ne. Wato ka ɗauko karatun ka ɗora shi a kan mu, karka kai karatun ko ina. Yanzu wannan karatun muna wa kanmu karatun nan ne kuma muna ma wasu 'yan nesa. To tunda muna wa kanmu, a gwada a kanmu a gani mana, a ga karatun zai hau ko ba zai hau ba. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, cikakken labarin kenan ko, anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa ba'atha ila nisa'ihi. Wato wani mutum ya zo wajen annabi, annabi ya aika wajen matansa, fa qulna ma ma'ana illa al-ma'a, ba komi a gidan nan sai ruwa. Gidan Annabi Muhammad ba komi sai ruwa. Eh, malam yanzu wace diya muke da ita wanda za a aura ma wani ba abinci sai ruwa a haƙura? Ɗiyar wace ce? Ni dai ba tawo ba ce, ban iya kai ga wannan nasara ba. E na wato fara ta kaina, kila kai ka ci wannan nasara, ko ba abinci ta haƙura da ruwa a ci gaba da zama. E kila in ko ba mu kai ba, to malam aikinmu da saura. Eh, sunnan nan da kake gani, to fa hangen dala yawa. Sunnan nan da kake gani, idan aka zube keke da keke, sunna za a yi keke da keke. Malam a gefe za ka ga mu sunna tana gefe. Eh, Kila ma shi yasa muka kasa gane abin ina fito ina sa gaba. Faqala rajulun min al-ansar, wani mutum da ko faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce man yadummu aw yudhifu hadha, wa zai ɗauki nauyin baƙon nan? Yau ka ɗau nauyin baƙon liman, liman ma bai ɗauku ba bare baƙon shi. Cewa za a yana turo mana wahala, haka kawai ya turo mana wahala masallaci. Wannan fa taron jama'a ne. Ina ga in wani ɗalibi ya ware baƙo kwana biyu uku kaɗan kashe mar 10,000. Ana ganewa? Kwana ɗaya biyu. Wani lokaci abin yana kamawa ne lalura ka faɗi. Akwai wani baƙo da ya zo, to bai dai samu inda za a sauke shi ba. Cikin ikon Allah na ɗauki baƙon nan na kai gida, a taƙaice ne mana ya zauna gidana. Ran da ya zauna kwana ɗaya, ina jin ƙololuwa da wuya in na kashe 5,000 a kan shi. Mutum ɗaya ƙirgo 50,000 ya bani dunkule. Kaga baƙo ya zo daidai. Kuma na mai da kuɗi na har newa baƙo na mota ya tafi. Yana gode min, na gode wa Allah. Gobe Allah ya kawo shi. Wallahi wannan abun da nake gaya muku kwata-kwata bai wata 6 ba. Mutum ɗaya ibani 50,000. To kaji, kaga gobe ma in wani ya zo sai kai sauri ka abin nan. Kawai abin ka yadda haka yake. Haka kawai ba aiki ne masa ba, ya kira ni gefe maka gaisa ya miƙo 50,000 ya bani. Wannan 50,000 da wallahi daga Allah ne. An fahimta ai? Wannan baƙon to tun da yanzu ka riga ka rungume shi ka haƙura, to ko bari ka gani in ma sakayya. Wannan fa a duniya kenan, babbar sakayya sai a wurin Allah. Na gaya mana wannan ne lalurar karatu. Wala Allah kila zai zama mana waƙi'i, don Allah ka gwada. An fahimta ai? Ba gwaji ka ga cewa maganar annabi gaskiya ne ko ba gaskiya, a'a, in wannan gwajin kai ba za ka gane ba. Ka yadda cewa haka ne. Malam, in Allah ya tashi biyan ka yana iya biyan ka ta kasuwarka. Wani ya zo ya ce yana son atamfa guda 50. An fahimta ai? Ko ya ce yana son kaza buhu kaza, sai Allah ya biya ka ta kasuwarka. Kaga kasuwa ta miƙe kwana biyu, ba ƙona tafiya ka ɗan ji shiru. Ka lura da wannan, ko mai gida da yake da mata 4 da yara, yana aurar da 'yan mata, yana samari na girma suna fita gidan, arzikin nashi yana ƙasa. Dama nasu ne ake bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Arzikin su ne ake aikowa ta hannunsa. Kuna fahimta? To yanzu sun koma ƙarƙashin wani namiji, sai Allah ya cire daga hannunka sai ya miƙa wa mijinta ya bata. Sai za huta sheka. Sai ka ga arziki yana ƙasa. Ɗanka da ya fita ya kama gidansa, da yana da kwano, to yanzu ya fita kwanansa ya koma can, sai a cire kwanan a maida shi can. Ana ganewa? Wata rana sai ga kai ne alhajin jiya, yau kuma ana aiko ma abinci daga gidan 'ya'yanka. Baka tozarta ba, baka wulaƙanta ba. Wahalar da kai dai yau ana ɗauke da kai, amma fa kasuwa ba ta yi da kai yanzu, da wasu yara take yi. Kaga wasu sabbin masu kuɗi suna kashe hula a goshi, su ne dilolin, su ne 'yan kasuwan, kai ko ka kwanta ce da waɗannan su ne, yanzu ko ba su ba ne. Sai da ba washe wa mai laya kiyaye mai zamani ka jori shar. Allah ta'ala shirye da zukatanmu. So ala ayi hal, annabi ya ce wa zai ɗauki wannan nauyi ne ko wa zai ɗauki nauyin bakuntarsa? Abinda ake nufi da bakunta, ba da wurin kwana da ba da abinci da kula da mutum, a mutunta shi. Wa zai yi? Faƙala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ana. Bai fa sanya gidan ke ciki ba, amma ya ce ana, saboda mai girmama manzon Allah. Fandalaka bihi ila imra'atihi, ya tafi wurin matarsa. Kai wannan ya kila ya san irin gidan da ya aure ne. An gane ai, kafin kai wani gigin ɗabbaka wata sunna, ka leko irin gidan da kai ma kai aure. An fahimta ai? Wallahi ko da za ta ce kai din ma za ka yi waje, gidan zai gagare ka wallahi. Tsaye hankali mai dashin da ka ɗauko shi ce to. Sai ga shi wurin matarsa, faƙala ya ce akrimi daifa rasulillah, ki girmama baƙon manzan Allah. Faƙalar ta ce ma inda na illa kuta su biyani, gidan ba fa abinci sai na ‘'ya'yana kawai. Faƙala ya ce hayyi ita amaki, je ki gyara abincin.
Sannan ko wato wasbahi sirajaki, ki kunna fitilarki, wa nawwimi sibyanaki, ki sa ƴaƴanki su bacci. Malam, ka ji umarni bayan umarni. Tsakani ga Allah, wannan irin matan, in dai matanmu ne da muna masallaci muna karatu, suna can suna kallon Arewa 24. Wai wani shiri ake na wasu mata suna magana kan addini a Arewa 24 da ke ganin wannan. Wasu mata wai suna tattauna matsala aure da rikita-rikita da yake cikin aure. Ɗaya cewa take, haka kawai mutum ije ya ƙaro miki mata ba tare da ya shirya ba, ai musulunci ya ce kafin ka auri mata kowace sai ka mata gidanta daban. Ina zaune a Arewa 24 da ke jin wannan. Na duba na ga matan nan kakab ba su ka ba da musulunci ba, dan ba mai hijabi ciki. Kakab matan nan kakab ba mai hijabi. Wai yanzu wasu mata 'yan duniya su ne za a aje a gidan talabishin suna tattauna ƙadiyya ta aure. Mata waɗanda ba malamai ba, kai ko da malamai ne, waɗanda za su tattauna irin wannan mas'ala sai gaggan malaman da suka gogo a ilimi. Kuna fahimta? Amma wasu mata aka aje suna tattauna matsala aure, da mutum ya samu kuɗi sai ya ruga ya karo miki amarya ba tare da ya ware. Ai a musulunci ma ba a ce ka haɗa matanka gida ɗaya ba. A wani musuluncin na Amerika? Ko kuwa? Ko musuluncin manzan Allah? Matan manzan Allah ɗaya tana Madina, ɗaya tana Makka, ko ya abin yake? Shin matan annabi ba gida ɗaya suke ba? Eh? Amma ka ji miskiniya wai tana buɗe baki tana cewa wai ai ba a ce kowace kai mata gidanta. A ina? Hayya subhanallah, kai jama'a. To gafarta mala. Yau sai ka ne, barakallahu fi, tabbas ta faɗi wannan, sai ma ka nemi umarninta. Jama'a kuna fahimta? Tunda ana samun abin nan a cikin application ɗinsu, wani ya nemi wannan shirin da ake da bayan magariba ya saurara ya ji abin da suke faɗi. Kun san na yi magana akan 'yan idan mikiya. Idan mikiya suna ƙoƙari a siyasa, suna fito da abubuwa, sun yi ƙoƙari ko muna yaba musu. Amma fa idan mikiya su yi taka tsantsan. Idan mikiya daban, addinin musulunci daban. Idan mikiya ilimin jarida ne, ilimi ne na harkar jarida da siyasa. Shi ko musulunci na wanda ya karance shi ne. Ba mu yadda a ce 'yan idan mikiya suke tattauna matsalar musulunci ba, a ƙara aure ko kada a ƙara aure, a haifi 'ya'ya ko kada a haifi 'ya'ya. Kana buƙatan zama malamin addini kafin kai magana kan ƙarin aure ko rashin ƙarin aure, haihuwar 'ya'ya ko rashin haihuwar 'ya'ya. Yanzu jama'a, ni da ni na cancanta in yi bayani akan tara mata da tara 'ya'ya, ko ko wanda ike da mata ɗaya kwal da ɗa ɗaya ko biyu, ni da shi, who is in the right position? Yaran nan. Waye ya cancanta yi magana? Eh? Wallahi jama'a, muna gaya ma wanda suke adawa da ƙara aure da tara mata da tara 'ya'ya, muka ce duk zauren da ya muku a duniya, mu ku kira mu, mu zo ku tattauna da mu. Ko ba haka ba? Mu yi magana akan positive side da negative side na ƙara aure. Ko ba haka ba? Menene amfaninsa, meye illarsa? Mutum ya tsaya ina gaya maka wai one man one woman, wane ne wane ne, kai ƙarya kake wallahi. Wallahi. Ko yanzu population na mata is higher than men. Ya kake so a yi da sauran? Eh? Allah ya san mace tana al'ada, wata macen ba ta so a matsa mata. Allah ya san bukatan namiji, ala ya'lamu man khalaqa. Wanda ya halitta bai san abin da ya dace da halitta ba, ya ce namiji ya ɗau mace huɗu. Ba muna cewa a yi aure barkatai ba tsari ba, a'a, mu ma ba mu faɗi haka ba. Amma fa ƙarin aure ɗaya ne daga cikin solution, kuma everlasting solution na matsalolin da ake samu na yawan zawarawa. Yanzu duk wanda ya je da abin da ake yi da zawarawa a IDP camp da ke Maiduguri na harkar Boko Haram, da wanda ke yi a yanzu a Zamfara da jihohi waɗanda suke abin nan gudun hijira, mace tana buƙata abin da za ta ci sai ta ba da kanta sannan a bata abin da za ta ci. Shin ka je ka bata abin da za ta ci ta baka kanta shi ya fi ko ka taimaka ka auro ta? Daga cikin waɗanda Allah zai taimaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce al'asa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake ƙoƙari kai komo akan armala wanda mijinta ya rasu, na yaran naku widow, kamar mai jihadi ne saboda Allah. Yanzu yadda maza ke mutuwa, ko yau an yi janaza ko jiya an yi janaza, a arewacin mu yadda ake kashe mutane, shin a je a auro matan nan a rufe asirinsu shi ya fi alkhairi ko a tozarta su? Ka zo kana magana idan mikiya su daina magana kan addini, su tsaya kan siyasa da jarida. Muna kuma yaba musu, muna sauraron su, ko an jima su nake saurare. Amma fa akan duniya, akan addini a kyala malamai su yi magana addini. Ina fata an gane wannan. An kira ni wani gidan rediyo a nan Abuja, mun yi program wata Juma'a akan abin da ya shafi raping, ko ka ce rap kuke cewa ko ne? Fyaɗe, kadiyar fyaɗe. Wallahi malam, wanda ta fara bugo waya mace ce Kirista. Cikin masu saurare wadda ta fara bugo waya mace ce kuma Kirista. Kuna ganewa? Saboda cikin bayanin da aka yi an kawo mata hukuncin wanda ya yi fyaɗe a Bible, ga abin da aka ce a yi mashi, amma akwai hukuncin. A gwamnatance kusan babu wani hukunci rubutacce, amma a musulunce muna da hukunci gamsashe. Kuma ta ji bayani ko ina dalla-dalla, ta bugo waya tana godiya ga wannan bayanin. Muna fahimta? Kuma tana contributing. Haka kuma aka samu wani Kirista ya kira, aka samu musulmi ɗaya kira, lokaci ya ƙare. Musulunci shine mafita ga wannan yamutsin da duniya ke ciki. Kuma malamai ne suke magana kan musulunci, ba 'yan jarida ba. Ana fahimta? Wasu mata kawai aka tara, ko hijabi ba su sa ba. Mu ko mun san hijabi wajibi ne. Kai mu tafiyar mu ma balin niqabu wajibun. Mu ba haka muke. Kuma ba mu ba ne muka fara cewa niqabi wajibi ne. Muna da magabata cikin sahabbai, muna da magabata cikin tabi'ai, muna da su cikin tabi'ut tabi'ina. Idan na ɗauki fahimtar niqabi wajibi ne, dama za mu yi ta da wajiya. In dai ba za ki sa niqabi ba, to sai dai in haƙura in nemi wadda ta yarda da niqabi. Eh, ni kan ba zan yarda ki fito titi haka ba. To kaji, in fa ba tsayawa aka yi da gaske ba, sai abu ya koma sassauci. Daga sassauci sai a lalace. To irin waɗannan maganganu da ake wa addini cin mutunci, duk muna nan zuwa kan shi. Mu je. Wannan mata malam ta cika ya, ka ji umarnin da ake bata: ki shirya abincin nan na 'ya'yanki, ki kunna fitila, ki sa 'ya'ya su yi bacci. Idza aradu asha'an, idan yara suka nemi abincin dare, mai haɗari kenan fa abincin dare ba, har in ba abincin dare akwai matsala, bacci ma bai yiwuwa. Yaran nan naki ki sa su yi bacci. Yanzu don Allah wace 'ya muke da ita da za a yi haka? Ba a rasawa, amma fa malam sai an tona. Fa hayya ta'amaha, yar albarka sai ta bi umarni, ta shirya abinci. Wa asbahat sirajaha, ta ainihin ko abin nan ta kashe fitilarta. Wa nawwamat sibyanaha, ta sa yara bacci. Sun maqamat ka annaha taslu sirajaha, ta tashi kamar tana gyara fitila. Fa'at fa'atfu, ta kashe shi, ta kashe fitila. Faja'ala yuri ko yuriyanihi annahuma ya'kulani. Matar da mijin suna nuna wa bakon suna ci don ya samu kwanciyar hankali, shi ma ci abinci. Fa ba ta tsawuye ni, matar da mijin suka kwana da yunwa, bako ya ci ya ƙoshi, yaran suka kwana da yunwa na dare ɗaya. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, wannan sahabin da ya yi wannan irin ɗaukan nauyi, gada ila rasulillahi, yayi safiya ya tafi wajen manzon Allah, ya tafi wurin annabi. Faƙala ya ce dhahika Allahu lailata aw ajiba min fi'alikuma. Kai bari in maka abin nan bushara, daren jiya kun yi abin da ya sa Allah dariya, Allah ya muku dariya, Allah ya yi mamakin irin abin da kai da kai da matarka. To ai malam, auren da aka kulla don Allah zai yi albarka, amma auren da aka kulla da ƙarya, ku masu ƙarya, shi mai ƙarya ce gado biyu za a yi. Malam, amarya da ango gado biyu, Ai kuɗin gadon aka kai masallaci guda, me ake da bari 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 saboda lokacin wuce. Haba jama'a, ce gado biyu za a yi, irin ɗaki kaza za a yi, irin abu kaza za a yi, irin abu kaza za a yi. Mutum da an kalli rigar jikin ubansa an san cewa suna fama da talauci. Maimakon iwa ubansa riga mai kyau, iwa uwarsa riga mai kyau, i taimaki yan uwansa, ya gwammace ibarar da kuɗin a nan don ka arena shi. Jiya Allah ta'ala ya ji daɗin abin da kuka yi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya dalilin ka, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wani akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya danne rowar zuciyarsa, wanda idan ne abin da ransa ke so, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne za su ƙetare, su ne za su rabauta. Kaga wannan kissa sa malam fihi ma fihi, na fifita wani akan kai. Yau ka je ka gwada, in dai akwai quwwatul yaqini, za ka ga abin da Allah zai maka. Inda mun san wannan da mahimmancinsa, wawan bako za mu riƙa yi, ni zan ɗauka, ni zan ɗauka. Ƙarshe ma mutum ya riƙa bukin, mutum ya yi bukin, ya rubuta sunansa cewa bako na gaba in ya sauka nawa ne. Wani ya ce to ni ne ina bin ka a layi. Amma yanzu fa mutum ɗan uwan shi zai kira shi ce ya yi tafiya, ina ka je? Ya tafi ƙarya. Wa hadha Abubakar ne Siddiq ya tazawwaju Asma bint Umais. Ko ga Abubakar ya aure Asma bintu Umais li yaquma ala amriha, dan ya tsayu akanta. Ba auren soyayya ba, auren maslaha. Ba auren soyayya ba, auren me? Maslaha. Li yaquma ala amriha wa amri sigariha, dan ya ɗau nauyinta, ya ɗau nauyin ƴaƴanta. Ba da maktali Ja'far ibn Abi Talib at-Tayyar. Matar Ja'far ne wanda ya je kare musulunci ya rasa ransa. Ga matarsa zawara, ga 'ya'yansa. Abubakar ya ce ku zo a ɗaura min aure da ita, ni a jibga min nauyin matar da 'ya'yan. Ana ganewa? Wannan shine fa sunna. In za ka yi, in za ka yi sunna, kaga sunna ba zafin kai ba ne wallahi, aiki ne. Ya ɗauke an kashe Ja'far a yaƙin Mota. Wa hadha Abdurrahman ibn Auf. Kai Abdurrahman dan Auf, wancan babban mai kuɗi da muke magana, ya tazawwaju Umma Kulthum binti Uqbata ibn Abi Mu'aytin. Uquba dan Abi Mu'aytin, bakin arne mai gaba da manzon Allah, yana da wata diya da ake ce ma Ummu Kulthum. Ita ko mumina ce gaya imani. Yukhrijul hayya min al mayyit. Allah ya bata imani. Wane ne ya aure ta? Abdurrahman dan Auf. Allati hajarat min Makkah wahdaha sirran. Ita ce ta cire kanta ta bar garin Makka kilomita, lokacin ba mota ba jirgi sai raƙumi, kilomita 450 zuwa 500 ta tafi a ƙasa cikin sirri, ta rabu da mahaifinta a matsayin shi na babban mai kuɗi, ga mulki ga faɗa aji, ta kubce ita kaɗai ta isa garin Madina. Duk ma yadda za a yi ayi in ta je wajen manzon Allah. Ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, Abdurrahman na Auf, ya ce shi zai aure ta ya rufe asirinta, kar a ce ba ta da miji tana yawo haka nan, bari ya ɗauko ta kawo. Ka ji dalilin da yasa ake aure. Kawai wasu mutane masu tsukakken wuya, masu tsukakken wando su riƙa faɗa mana yadda za a yi. Haka kawai musulunci ya ba mu mafita. Malam, dan ka auro mata, kana da mace biyu, ka auro wata mai 'ya'ya biyar ko uku ko huɗu, wallahi in dai don Allah ka yi don ka rufa mata asiri, wallahi sai ka ci arzikinta, kai ma Allah ya rufa asirinka. Sai ka ci arzikinta, Allah ya rufa asirinka. Yanzu ka haƙura da wani abu. Malam, ɗaya daga cikin sahabbai ne fa ya haƙura da auren budurwa, duk kun san wannan kisa. Ya auro zawara, aka ce don me? Ya ce domin mahaifinmu ya mutu ya bar mun ƙanne mata da yawa, suna buƙatar ƙwararra mai hankali da za ta iya gwagwarmaya da su, sai na haƙura da maslahata don maslaharsu. Wa yu'thiruna ala anfusihim. Ko har yanzu baka gane ba? Walau kana bihim. To kaji, Wai ga karatun addini mu inda ya sa gaba, wasu kawai 'yan acaɓan addini da mutum yana jin Turanci zai dan iya yin abin nan ɗin Fatiya da Turanci, sai ya tsaya "In the name of Allah the master." Kai, dakata, ba Turanci bane addini. Kuma wasu malamai sun ɗaure ma wannan ƙarya gindi. A nan Abuja sai a ɗauki limamin Turanci a bar malamin addini. Wai mai Turanci shine liman. Yes, he speaks English. Na da English. Sai a tashi masallacin ba kaso 10 ma, kaso 10 wanda bai jin Hausa. Ka gaya min masallacin da ake a duk, in ka cire masallacin Yarbawa, da wuya a samu 10% a kowane masallaci wanda ba sa jin Hausa. 10%. Eh, ka gaya min shi Abuja kakaf masallacin da za a samu cikin 100 10 ba su jin Hausa, yana da wahala. Sai dai masallacin Yarbawa wanda mun sani kabila ce wanda su galiban ba su cika jin Hausa ba, to su ma da sai a nemi malamin ƙwarai kwararre Bayarabe, don wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Eh, ba bilisani gairihim ba, ko bilisani gairihi, bilisani me qaumihi liyubayyana lahum. Amma ina da yake so ake a karya addinin, a miƙa shi hannun wanda ba su iya ba. Ƙarshen duniya ittakaza nasu ru'usan juhal fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Nan aka nufa. To dai ga abin da wannan yayi, li yaquma alaiha fala tadi'u wala tuftan, dan ya tsayo a kanta, kar ta wulaƙanta, kada a fitine ta. Kai, karatun nan ko ni dai na so in tsaya, tun da yau duka dukan akan mu ya ƙare. Allah dai ya sa mu ji wannan duka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.